Ɗan birni.
Dama baba, shawara na zo mu yi da ku, da kai da inna, a matsayin ku na iyayena.
To, ya danganta da abin da za ki faɗa, amma dai kafin ki faɗi koma meye, na ɗaga miki tuta kuma na baki lamba ta girma, saboda duk abin da mutum ya raya a zuciyarsa zai aiwatar, to iyayensa ne ya kamata ya fara tambaya shawararsu ko yardarsu kafin wani a waje. To amma abin da za ki faɗa ɗin ya danganta da yaya yake. Don haka yanzu dai na baki dama ki faɗi abin da za ki faɗa ɗin.
Baba, dama ina son in buɗe kemis ne ko a cikin gidan nan ne, sabida na ɗan ringa duba yara da matan aure. Sabida kaga tun da na gama karatu har yanzu ba a samu wani aiki ba, ba wani aikin yi da muke yi, ana zaune. Sabida na taimaki al'umma da sauran marasa lafiya gaba ɗaya.
Kin yi tunani mai tsawo. Haka ake son mutane su zama suna da dogon tunani, musamman ga abin da ya shafi al'ummarsu, ba su kansu kawai ba. Wannan tunani na yi maraba da shi ƙwarai da gaske, kuma zan miki addu'a ta musamman ma akan wannan tunanin naki. To sai dai kawai ina gaya miki cewa wannan abin da kike so ki yi ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Yawwa. Ke yarinya ce, duk da gashi kin yi tunani na hankali, to amma tunanin naki rabi ne. Wannan mutumin da Allah ya haɗa mu zama tare da shi gari ɗaya, mai garin nan, mutum ne wanda baya son ya ga ci gaban kowa a nan garin sai 'ya'yansa, kuma musamman wannan babban ɗan nasa. Yanzu idan kika yi wannan abun ya ɗore, kin taimaki mutane, kin taimaki kanki, kin taimake mu. To amma shi duk ba zai kalli kin taimaki mutane ko kin taimake mu ko kin taimaki kanki ba. Abin da zai kalla kawai kin zama kishiyar ɗansa. Dan ɗansa ne ya kamata ya yi wannan abin ba ke ba. Idan kuma ya fahimci za a ci nasara, babu shakka sai ya gurgunta abun. Ko ya hana mutane zuwa, ya ƙirƙirar miki wani abu, ko kuma ya sanadin ma da za mu bar garin, ko ya saka ki cikin wani tsari wanda ba za ki ji daɗi ba. Wannan shine kawai matsala.
To baba, banda abin shi, ɗan nashi da ba shi da ilimin ko sisi a cikin ƙwaƙwalwarsa, ba arabu ba boko, ta yaya ɗansa yake da ilimin da zai zo ya buɗe kemis a cikin garin nan?
To, ai Hausawa sun yi karin magana suka ce kamar kumbo kamar kayanta. Shi ma yadda kike ganin bai yi karatun nan ba, shi ma ɗin mai garin ai bai yi karatun komai ba. Don haka da tunaninsa da tunanin ɗan nasa iri ɗaya ne, babu bambanci. Su kansu kawai suka sani.
Malam, gaskiya kawai ka yarje mata. Saboda kowa rabonsa zai samu.
Da ke da ita dai duka a cikin gida kuke, illa iyaka dai ta fi ki ɗan fita waje. Wannan mutumin mutum ne wanda tunaninsa ya shallake hankalin mutane da yawa. Na tabbatar da wallahi yanzu ya ga wani abu na alheri ya ɓulla a gun wannan yarinyar ya shafe mu, to wallahi tallahi sai mun bar garin nan ko mun ɗanɗana bala'in da gara ma mu bar garin. Wannan shine kawai dalili. Amma taimako da Allah, tun da dai Allah ya baki ilimin, to ki yi haƙuri, Allah zai ɓullo da hanyar da za ki taimaka wa al'umma. Amma ba wannan ba, wannan mugun mutumin.
To baba, na haƙura. Allah ya kawo hanyar da tafi wannan.
In Allah ya dama shi ya fi alheri. Tunda kin ga yanzu ku haƙura da ɗan ayyukan nan da ake yi, idan aikin foliyan nan ya tashi ko wani abu ya faru sabo, ana ɗaukar ku. Shi ma kuma kar ki ga ƙwarban da aka sha a baya fa. Da cewa aka yi mutum ɗaya ake nema, to dama ɗansa ne zai tafi, ba ku ba, ba ke. To amma ba yadda zai yi, mutane ake nema da yawa za su zaga gabaki ɗayan garuruwa na jiha. To shi isa kawai Allah ya ƙaddaro kawai kika samu shiga. Amma da ke kaɗai aka ce za a ɗauka, wallahi ba za a ɗauke ki ba, shi za a ɗansa za a ɗauka, ko yanka mutane yake. To Allah ya miki albarka, kuma Allah ya kawo miki abokin zama na alheri wanda ta hanyarsa za ki samu hanyar da za ki taimaki jama'a.